Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya bayyana kisan hakimin Gatawa Isa Bawa a matsayin ɗanyen aiki. Gwamnatin tarayya ta ce ta tanadi aƙalla sashe guda 40 don kula da tsofaffi a dukkanin ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta ba gwamnatin tarayya wa'adin mako 2 ta ceto wasu ɗaliban koyon aikin likita 20 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Benue. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, aƙalla mutum bakwai ne suka mutu sakamakon wata gobara da ta tashi a wani otal da ke ƙasar Koriya ta Kudu. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Juma'a. 18 ga watan Safar na shekara ta 1446 bayan hijira, wadda ta daidai da 23 ga watan Agustan shekarar 2024. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Yunusa Musa. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta bayyana wa gwamnatin tarayya wa'adin mako 2 ta ceto wasu ɗaliban koyon aikin likita 20 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Benue. Ɗaliban da suka ƙunshi 'yan jihar Borno da jihar Plateau na kan hanyar su ne ta zuwa jihar Ogun domin halartar wani taro. Muhammad Sabo, wanda shine mataimakin shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya, ya shaida wa manema labarai cewa an yi irin wannan abu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, shi yasa a wannan karo ba za su bayar da ƙofa yadda za a cutar da ɗaliban ba. Ya bayyana cewa shi yasa ƙungiyar ta ɗeba wa gwamnati wa'adin domin ganin ta yi duk abin da ya kamata domin kuɓutar da ɗaliban. Ya kuma nuna takaici kan yadda makarantun Najeriya da dama ke fama da matsalar tsaro, wanda hakan ya sanya aka rufe wasu makarantun da dama. Ƙaramin ministan tsaro na ƙasa Bello Matawalle ya sha alwashin cewa za a zaƙulo tare da hukunta duk masu hannu a kisan sarkin Gobir na Gatawa da ke jihar Sokoto, Isa Bawa. A ranar Laraba ne labarin kisan sarkin ya fito bayan ya kwashe sama da mako 3 a hannun 'yan bindiga. A cikin wata sanarwar da ya fitar ta hannun daraktan yaɗa labaru ta ofishin ministan, Harsho Ogubike, Matawalle ya yi tir da kisan sarkin tare da bayyana hakan a matsayin aikin rashin imani kuma abin da ba za a amince da shi ba. Ya ƙara da cewa za mu iyakar bakin ƙoƙarinmu domin ganin an hukunta waɗanda ke da laifi a lamarin. Takardar ta ce Matawalle ya umarci shugaban hafsan tsaron Najeriya ya ƙaddamar da bincike kan kisan nan take tare da tabbatar da ganin an hukunta duk waɗanda ke da hannu cikin lamarin. A jiya Alhamis ne dai aka gudanar da sallar jana'iza ta Salatul Ga'ib ga sarkin na Gobir wanda 'yan bindiga suka hallaka. Kasancewar ba a samu gawarsa ba, sai dai an samu nasarar karɓo ɗan marigayin wanda 'yan bindiga suka sace su tare, wanda yanzu haka yake karɓar kulawa a asibiti. Matsalar masu satar mutane domin neman kuɗin fansa na ci gaba da addabar jihohin arewa maso yammacin Najeriya, duk kuwa da ƙoƙarin da hukumomi suke yi suna yi wajen tabbatar da tsaro. Sai dai kisan sarki na Gobir na daga cikin mummunan abun da suka faru a kwana-kwanan nan da ke nuna cewa har yanzu 'yan bindiga na ci gaba da cin karensu babu babbaka. Shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da gwamnatin tarayya za su yi taro domin shawo kan buƙatun malaman jami'o'in tare da daƙile yajin aikin da ke tafe. A ranar Laraba da ta gabata ne dai ƙungiyar ƙwadagon ta fitar da sanarwar yajin aiki inda ta da ba a warware ba, wanda ke kawo cikas ga ci gaban jami'o'in Najeriya. Farfesa Emmanuel Osodeke, shugaban ƙungiyar ASUU na ƙasa ne ya bayyana labarai da ya gudanar a jami'ar aikin gona da Michael Okpara Da ke Umudike a jihar Abia a wani yunƙurin dakatar da yajin aikin da ya kunno kai. Ministan Ilimi Farfesa Tahir Mamman ya ce jami'an An tsare shugabannin ƙananan hukumomi uku kan badakalar naira miliyan 660 na kwangilar aikin samar da ruwa a jihar Kano. Hukumar yaƙi da rashawa da kuma karɓar ƙorafi ta jihar Kano ta tsare shugabannin ƙananan hukumomin ne bayan da suka amsa laifin karkatar da kuɗaɗen zuwa aljihunsu. Shugabannin ƙananan hukumomin su ne shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Kiru Abdulaziz Sulaiman da na Bebeji Basira Abubakar da kuma takwaransu na ƙaramar hukumar Garko Gamba Isa. A halin yanzu dai suna can a gaban jami'an binciken hukumar tare da wasu mutum 19. Mutanen 19 sun haɗa da masu muƙamin ma'aji, manyan shugabannin sashen kula da ruwa da tsaftar muhalli da sauran manyan jami'ai a ƙananan hukumomin da badakalar ta shafa. Ana zargin jami'an da hannu wajen karkatar da kuɗaɗe, a wani lokaci ma har da cirarsu a tsabar daga bankuna. A halin yanzu dai har hukumar ta yi nasarar ƙwato naira miliyan 10 daga cikin naira miliyan 660 ɗin da ake bincike a kai. A cewar wasu majiyoyi kazalika sun ce an ba da balin shugabannin wato belin shugabannin ƙananan hukumomin, amma ba su kai ga cika sharuɗan belin ba a lokacin da muka samu wannan rahoto. Labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahma TV, farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta gurbin adireshin da ke www.rahmatv.com. A dakacin mu, labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana shirye-shiryenta na tsarawa da kuma inganta harkar maganin gargajiya a jihar. Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da kwamitin rigakafi a jihar Kano. Ya jaddada muhimmancin da masu aikin maganin gargajiya ke da shi a ɓangaren kiwon lafiyar al'umma, tare da buƙatar haɗa kai tsakanin magungunan gargajiya da na zamani. Gwamna Yusuf ya sanar da wasu tsare-tsare da za su tallafa wa masu sayar da magungunan gargajiya ta hanyar shirye-shiryen bayar da horo da haɗin gwiwa da cibiyoyin kiwon lafiya da kuma kafa hukumar kula da masu masana'antar. Waɗannan matakan na da nufin ƙara inganta tsaron lafiyar jama'a, tabbatar da inganci da kuma haɗa harkar magungunan gargajiya da tsarin kiwon lafiyar zamani a jihar Kano. Shugaban ƙungiyar masu maganin gargajiya ta ƙasa Dr. Shaba Mai Kuɗi ya jinjina wa gwamnatin bisa wannan tallafi, ya yaba wa gwamnan kan kulawa ta musamman ga masu maganin gargajiya da kuma farfaɗo da ɓangaren kiwon lafiya. Dr. Mai Kuɗi ya yi kira ga gwamnati da ta kafa hukumar maganin gargajiya domin ƙara inganta harkar da tabbatar da haɗewar gargajiya a cikin tsarin kiwon lafiyar jihar. Gwamnatin tarayya ta ce ta tanadi aƙalla sashe guda 40 don kula da tsofaffi a dukkanin ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya. Gwamnatin ta ce samar da wata hukuma ko ma'aikata da za ta kula da tsofaffi a yanzu ba zai iya magance matsalolin da suke shafi tsofaffi ba, inda ta yi gargaɗi game da wariya da ƙyama da ake nuna wa tsofaffi a sassa daban-daban na ma'aikatu da hukumomin gwamnati. A cewar gwamnatin, ya kamata al'umma su yi la'akari da su abu mai kyau da ya kamata a yi girmama, ba wai a raina ko a tozarta shi ba. Babbar darakta a cibiyar kula da masu yawan shekaru ta ƙasa NSCC, Dr. Emem Omokaro, ta ce ta bayyana hakan a Abuja yayin wani shirin horas da masu tantance inganci a sashen fasahar kula da jin daɗin jama'a. Dr. Omokaro ta jaddada cewa kula da tsofaffi aiki ne da ke buƙatar ƙwarewa, Ta musamman da ke buƙatar horo na musamman ga waɗanda aka ɗorawa alhakin tafiyar da shi. Gwamnatin jihar Lagos ta sha alwashin kamawa tare da gurfanar da mutanen da suke yi bahaya a fili a jihar, musamman kan babban titin Baga da kuma kan layin. Kwamishinan jihar Lagos, Mr. Tokunbo Wahab, da nufin magance matsalar bahaya. Jawabi da tsaftar muhalli. Kwamishinan, wanda ya samu wakilcin babban sakatare na ofishin kula da muhalli, Gaji Omolobeji, ya ce an ɗauki matakin ne domin daƙile cututtuka masu domin samun nasara a yaƙin da ake yi da yin bahaya a sarari. Akwai buƙatar kowa ya bahaya a cikin gidaje da wuraren taruwar jama'a. Yana mai jaddada cewa ya kuma zama dole a samar da shirye-shiryen ilmantarwa wanda za su ba da fifiko ga yin amfani da tsaftataccen banɗaki a cikin al'umma da kuma wayar da kan jama'a game da muhimmancin tsaftar muhalli. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa akalla mutum bakwai ne suka mutu sakamakon wata gobara da ta tashi a wani otal da ke ƙasar Koriya ta Kudu. Gobara ta tashi ne a hawa na tara a benen otal ɗin da ke birnin Beichen. Biyu daga cikin waɗanda suka mutu sun yi tsalle ne daga taga. Hakanan kuma jami'ai a yankin sun ce an samu gawar wasu mutanen a matattu a otal ɗin. Ana kula da lafiyar mutum 12 da suka samu raunuka, waɗanda da dama na cikin mawuyacin hali. Ana binciken musabbabin tashin gobarar, duk da cewar gobarar ba ta yaɗu ba, ta yi ɓarna sosai saboda ɗakunan otal ɗin ba su da abubuwan kashe gobara. 'Yan sanda suna gudanar da bincike musabbabin gobarar da kuma ko akwai sakacin masu otal ɗin. To duka-duka iyakacin labaran kenan na daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahma TV farin cikin al'umma, musamman editan da ya tattara ya kuma tace labaran, Tukur S Tukur. Fatima Yunusa Musa nake cewa mu wuni lafiya.